Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a halin yanzu wasu daga cikin wasannin ƙasashe da aka fafata, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal, wanda tabbas fitaccen mashahurin ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo ya taɓa zare a wannan kara. Za mu ɗan dubi wannan wasa mu kuma dubi rawar da Cristiano Ronaldo ya taka wa ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal, kafin kuma daga bisani mu dangana sauran jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai da muke ɗauke da bayanai a kansu, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda tabbas kamar da ka sani Txiki Begiristain a halin yanzu yana dab da barin ƙungiyar ta Manchester City, kuma dole mu kama maka bayanai ƙwarai da gaske dangane da shin menene shirin ƙungiyar ta Manchester City na maye gurbin wannan mutumi, wanda tabbas mun san Hugo Viviana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon shine mutumin da zai maye gurbin wato wannan darakta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu tsunduma ƙungiyar sansanin Manchester United. Akwai bayani da ke ci gaba da alakanta ƙungiyar ta Manchester United da kawo wani mai horaswa kuma du a halin yanzu, duk da cewa har ya zuwa yanzu babu ba'asi a hukumance ko kuma wani bayani da ya nuna cewar ga hukuncin da mahukunta suka yanke dangane da mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah. Sassanin Real Madrid ma akwai bayanai ƙwarai da gaske. Birnin Barcelona ma muna ɗauke da bayanai a daidai wannan lokaci, raunukan 'yan wasa da dai sauran rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga sansanin ƙungiyar. Akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool duka a cikin wannan tattaunawa. Arsenal raunukan 'yan wasa ne, musamman Martin Odegaard a wannan mataki, wanda kaftin ɗin ƙungiyar kamar da ka sani ya kwana biyu a fagen jinya. Za mu dubi bayanai dangane da wannan kaftin shi ma a cikin wannan tattauna da yardan Allah, kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su gabaki ɗaya a cikin wannan tattauna, har ma da sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Akwai mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya wanda naga sun biyo wato ɓangaren comments, har waɗanda suka kira ni muka tattauna duka domin ganin cewa sun nuna wato alhininsu da kuma taya ni ya jiki dangane da ƙalubalen da na fuskanta na rashin lafiya. Sai dai in ce ina godiya 100% kuma alhamdulillah yanzu kam gaskiya kafaɗu na sun tashi dan ka gani da ɗan yaji na yanzu ƙwarai da gaske, kuma da alama babu wani ƙalubale ko tashin hankali da tare da ni ko na minti guda. Na dawo ne ina ƙoƙarin share fage ne don in kammala murmurewa, yayin da a daidai lokacin da za a dawo daga hutun wasannin ƙasashe ya zama da cewar na shirya, sai dai kuma a ci gaba da tafiya dangane da wasannin ƙungiyoyi da za a dawo fagen daga, musamman a ƙarshen mako mai kama da yardan Allah, inda daga nan fa mun san cewar gasar zakaru akwai shi, kuma wasan hamayya na El Clasico yana tafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To haka dai za mu ci gaba da gangara hankali a hankali har in karkare murmurewa, ya zama da cewar na ƙara saba da wannan kujera ƙwarai da gaske. Amma ku dakata da Allah, duk wanda ya san wani wanda yake aiki a ofishin NYSC, wato bautan ƙasa waɗanda suke bauta, in kai kake aiki malala ka tuntube ni ga nan ban wana. Mutane da dama ma na ga suna tambaya na nan ban wana, da Allah da ga nan ban nan ka tuntube ni. Ka san in bana nan akwai damuwa, to wallahi lamarin bautan ƙasar ne ya kamata a san yadda za a yi. Yawwa, kada in zauna a wannan sansanin da ake zama ana ta wani dogo, a in ji kawai ranar da na shiga in fita shikenan. In ka san an gama makaranta, mataki na gaba shine dama ka bauta a ƙasa. To an zo wannan matakin, da Allah in dai ka san wani ko in kai da kanka ne ma ka tuntuɓe da Allah mu tattauna, saboda mu samu mafita dangane da labarin. Na gane cewa kamar abin yana so ɗan cunkushe. Yau ya kamata mu samu wasu masu hannu da shuni ne wanda za su warware min abin cikin kwanciyar hankali. In je kawai inda a ci gaba da ba da wuta a wannan shafi, dan gaskiya ba zan iya zama sati 3 in barin nan wajen sati, a ba zai yi ba gaskiya. Yau ga dai nan ban wana kana gani 080 in faɗa ma 63735883. Da Allah ka tuntuɓe ni mu gana ƙwarai da gaske dangane da wannan lamari don mu samu mafita a daidai wannan lokaci. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a wannan mataki, Cristiano Ronaldo ya tallafa ƙungiyar ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland ƙwarai da gaske da cibi da nema a wasan da suka fafata a wato gasar cin kofin UEFA Nations League da nahiyar Turai. Ronaldo ka san ba ɓata lokaci ba. Shi dama idan aka zo ga matakin jan zare a duniyar ƙwallon ƙafa, Ronaldo ba wasa ba ne shi. Ya ci gaba da jan zarensa a sansanin ƙasar Portugal, wannan gasa na cin kofin Nations League yana jan zarensa tun na ɗan wasan da alama ya samu kansa ƙwarai da gaske. Wasanni uku kenan a jere ga baki ɗaya gasar cin kofin Nations League ya taɓa zare a cikin su duka. Wasanni uku duka yanzu yana da ƙwallaye uku a gasar cin kofin Nations League ɗin ta nahiyar Turai. Ronaldo a wannan mataki wannan ƙwallo da ya zira a ragar Poland ita ta kasance ƙwallonsa na 33 a wannan shekara na 2024 da muke ciki. Shekarar 39 ba. Ka duba gane shekarar 39 amma har yanzu ya ƙi haƙura. Ja ake yana ja shi ma. Ƙafafuwan sun tafi amma ya ƙi haƙura.
Ya gwada cewar har gobe da sauransa. Malam, idan ka iya, ka iya ne fa kawai. Dan yanzu haka a wannan kakar ma da muke magana da kai, Cristiano Ronaldo a kungiyarsa ta Al Nassr da kuma ƙasar Portugal din, tabbas dan wasa ne shi wanda ya zira kwallaye 11 kuma yana da kwallaye 133 wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a tarihinsa na Murzalida da ya shafe yana taka rawar gani wa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ka san babba babba ne fa, idan ka iya, ka iya ne kawai da shi da kini, kamar yadda na gaya maka a daidai wannan lokaci. Harin dama 1000 ake lissafi, yanzu ana 906. Kaga saura nawa? Saura 94. A hankali a hankali ana garawa, ana tafiya, lambobin suna raguwa, Ronaldo yana ci gaba da zira kwallaye. Dubun nan fa, dubun nan shine inda abin yake, kuma shine inda hankalin oga ya karkata, kuma tabbas mun san cewar da idan Allah za a cimma wannan mataki na zira kwallaye 1000 a hukumance. Babu wani ƙwallon atisaye a ciki, ba ƙwallon bakin titi a ciki, babu wani ƙwallo da ta zama da cewar haramtacciya ne, a duka ƙwallaye ne a hukumance ya zira su. Kuma duka kamar yadda Cristiano Ronaldo yake faɗa, yake suna nan a faifan bidiyo da Joseph Bika nake. Yawa, tunda mutanensa lokacin da ya zira ƙwallo 800 da nawa ne, yake ya zira ƙwallo 800 ne, ina ga ya zarce shi 771 ne ko da biyu suke ta hayanin cewar ai ƙwallo 826 ce. To yanzu Ronaldo ya ba 800 ma baya tintini, yanzu lissafin dubu ake. Kaga kowa ya shiru da bakinsa yanzu. Pele ne da ake maganan ya ci 1120 da nawa nawa, shi ma duk an jefa wannan a kwandon shara, saboda an san ya haɗa da ƙwallon baki titi, ƙwallon atisaye dai duk a tarihin rayuwarsa. Ronaldo zai hada da wannan, kuma yanzu da za mu kai lissafin 8000 ake. Dan ƙasar Ronaldo ƙwallon da yake ci atisaye ba kamanta su sani ai da suke atisayen tare da shi. Toni Kroos yake ko zai hada wasanni da ya buga da ƙwallo da ya zira atisaye da wanda ya zira a hukumance duka, ba zai taba kai ƙwallo 900 ba. Kamanta oga oga ne kawai. Mu ajiye Cristiano Ronaldo da kungiyarsa ta ƙasar Portugal a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kamar yadda ka sani, Txiki Begiristain zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mataki, a wannan ƙarshen shekakan wasa ta bana da muke ciki. A shirin Manchester City na ganin jihar ba a samu wani matsala ko koma ba ko an samu wani damuwa dangane da wannan lamari ba, shine dalilin da yasa mahukunta suke nazari tare da lissafin ɗauko Hugo Viviana daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon da wuri, saboda suna so haɗe tare da ƙungiyar ne a farkon shekara ta 2025 domin Txiki Begiristain ya ɗora shi akan matakin da ya dace, saboda ya zama da cewa akwai wani ɗan mu'amala na sanin aiki tsakaninsu kafin ya bar wannan ofishi nasa. Kaga a Sporting dama bai kamata ya san aikin da suke ƙoƙarin yi ko kuma shin menene suke shirin yi a kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025 nan ba, saboda shi ficewa zai. Hasali City kuma a nan zai kama aiki, a nan za su iya sallaman su. Dan bayanai sun nuna cewa City yanzu lissafin da ya karkare ne akan za ta kammala kulle yarjejeniyar karɓo Hugo Viviana a wato karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a gasar cin kofin zakaru, domin ganin cewar wannan mutumin ya gama zama nata a daidai wannan lokaci. Mutumin ya yi cefane a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaskiya, kuma cefane da 'yan wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a 'yan shekarun da ya shafe na aiki da ƙungiyar. Dan shi cefanen wa Manchester United Bruno Fernandes kuma suka karɓi kuɗaɗe masu kauri, euro miliyan 55 da euro miliyan 25 kuɗaɗen ƙari. Tabbas shine mutumin da ya cefano Manuel Ugarte akan euro miliyan 6, wanda tabbas kasan ɗan wasan da suka sai akan euro miliyan 6 suka sayar a euro miliyan 60, kasan riba ce. Ya ce fanar da Nuno Mendes wa PSG akan euro miliyan 38, Joao Palhinha wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Fulham akan euro miliyan 20, Nuno wato Matheus Nunes ka Wolves akan euro miliyan 45, Pedro Porro wa Tottenham akan euro miliyan 40. Duka kaga ƴan wasa ne masu kyau wanda sun ci fanar da su kuma sun ci riban wannan rawa da suka taka na ci fanar da waɗannan ƴan wasa ƙwarai da gaske. Gashi ya kawo Victor Gyökeres ƙungiyar ma a daidai wannan lokaci ta wato Sporting din akan euro miliyan 21, ya kawo Trincao akan euro miliyan 7 da kuma Fresneda wanda suka ci furo akan euro miliyan 9, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kaga dai abin da alama kamar ya dan san aikin da ke, kuma ni dai abin da na sani da Manchester City shi ba za su taba kawo wanda bai san harkar ƙwallon kafa ba, dan Pep ba zai taba yi aiki da dakiki ba. Maganan gaskiya kenan, ba zai taɓa iyawa ba. Duk da har yanzu shi ma bamu da tabbacin zama zai yi ko tafiya zai yi bar sansanin ƙungiyar ta Manchester City, dan bayanan gaba ki sun kare ne akan City tana buƙatar masaniya da kuma matashiya dangane da makomar Pep Guardiola kafin ƙarshen shekara ta 2025 da muke ciki. Riga malam masallaci, Hugo Viviana an bayyana cewa yana da jadawalin masu rasuwa, musamman manyan daga cikin su mutum biyu, Xabi Alonso da kuma Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon din da yake tunanin suna iya mai gurbin Wato wannan mai horaswa Pep Guardiola idan har bai yanke hukuncin barin ƙungiyar, ko in ce idan ya yanke hukuncin barin ƙungiyar a ƙarshen kakan wasa ta bana da muke ciki. Shi sa nace maka riga malam matsalaci kafin ya shiga ofishin magagar rahotanni har sun fara zirga-zirga dangane da makomansa na shin wane ne zai yi kaza a wuri kaza ko kuma me yake shirin yi a wasu abubuwan sai an ƙarshe. Sa na ga maka City ma ba za ta kawo mutumin da bai san harkar ƙwallon kafa ba, amma yanzu ne za su ga gibin da shi Tixi zai tafi ya bari, dan dama lissafin ya ƙare akan yanda za a yi idan Tixi zai tafi, mai wato Umar Barada wanda ya dangana Manchester United ya karɓi wannan gurbi nasa domin ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ne. Lissafin kenan dama. Sai Umar Barada ya samu manya daga Manchester suka zo suka karɓo shi daga ɗaya ɓangaren, wanda har gobe a wai ya saka sa a gaba akan wannan bayani na Umar Barada, wai suna kallon su Umar Barada ana shan duka. To su Umar Barada sun gagara komai dangane lamarin Ten Hag ma har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kai ku daga ta mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Daga nan idan mun dawo tabbas akwai sauran bayanai da muke ɗauke da su a jerin kungiyoyi daban-daban, Manchester United, Real Madrid, Liverpool, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea baki ɗaya a daidai wannan lokaci. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Tsallake waɗannan bayanai daga shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma fa tabbas sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za mu dangana. Dan fa ƙwarai da gaske a sansanin Chelsea biki na gaba goya bayan ƙungiyar suna yi dangane da maganan 'yan wasa waɗanda suke taka rawar gani wa jerin ƙasashen su wanda mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne ƙwarai da gaske. Na ga suna ta murna. Nicolas Jackson ya zira ƙwallonsa ta farko ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Senegal. Ta ce duk wannan lokacin da aka ɗauka dama bai taɓa cin ƙwallo ƙasar Senegal ba, na ce ikon Allah. Dan na ga buga gasar cin kofin nahiyar Afirka ai bai zira ƙwallo ba. Gabaki ɗaya fa kenan duka duka. To Allah ya kyauta lamarin Nicolas Jackson shine kawai abin da za mu ce. Liverpool kuma ƙwallo ya cire akan layi buga bayan Chelsea sai hayaniya suke ta. Yana ƙoƙari dama bayi ne kaza kaza, nace ikon Allah. Mykhailo Mudryk shi ma ya zira ƙwallo ƙungiyarsa ta ƙasar Sweden a daidai wannan lokaci. Nace to ikon Allah kenan. Ya gagara yi a Chelsea amma gashi ya je can yana ƙoƙari. Ikwa yana can yana ƙoƙari a cikin sassanin ƙungiyarsa tun daga shi ya taɓa zare. Kuma ɗan wasan gaba dama nagartarsa ta ƙare akan matakin ya zira ƙwallo ƙungiyarsa shine abin da muka sani a wannan mataki.
Ba ma shi ba ma fa nan bayanin ya tsaya ga baki ɗaya ba. Akwai Christopher Nkunku shi ma wanda ya zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. To Nkunku dai yana benci a Chelsea kullum, amma gashi Allah ya rufa mai asiri, ko dake daga bencin ma rawar da ya taka daga farkon kakan wasa zuwa yanzu ya cancanci a bashi dama wa kungiyarsa ta ƙasar wato Faransa ya taka rawa, kuma gashi ƙwarai da gaske yana taka rawa, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Idan ka duba lissafin yadda tun da gashi yana zuwa ƙasar Faransa yana ƙoƙari da sauransu, naga suna ta murna ana ta hayaniya har yanzu dangane da lashe gwarzon ɗan wasa da gwarzon mai horaswa da Cole Palmer da kuma Enzo Maresca suka yi. Ba girin girin ba dai Abubakar Umar yan kanki taimai, ba girin girin ba a tiku taimai, shine damun mu kawai a wannan mataki na zifi na Chelsea. Yauwa, kada ku gama hayaniya a da daga hutun wasannin ƙasashe, wasannin ku masu ɗumi su Liverpool su ta wake ku. Billahi lazi kar ku faro kuma ku gagara karisawa. Shine kawai shawarar da za mu baku a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai mu ajiye Chelsea a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne za mu je ma ko Barcelona. Kai kafin mu bar birnin London mu dangana Arsenal kawai da Al. Mun gama da London, duk da mun je birnin Manchester ba Baleka United mu ma biya bashi daga baya. Amma a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayani kan Martin Odegaard. Na yi magana dangane da raunin Martin Odegaard ƙwarai da gaske, wanda ni ma na yi hasashen cewa da yawar watakila an samu wani koma baya ne a yunkurin da ɗan wasa yake na ganin ya murmure. To rahotanni daga majiya mai tushe sun ce babu wannan maganan ko na minti guda. Hasali ma yanzu haka Arsenal tana sa ran cewa za ta samu Martin Odegaard a shirye domin tunkaran wasanni a watan Nuwamba. Watan Nuwamba ta kusa yi. Eh, watan Nuwamba ta kusa. To a nan ne suke sa ran cewar zai da ci gaba da manzali da tunda dama tsammanin ya kare akan shin ƙarshen watan Oktoba ne ko a watan Nuwamba ne, wasu sun ce sai watan Disamba, saboda ana nazarin makonni 12 dan wasan zai yana jinya. To yanzu kam bayanan sun nuna cewar ƙwarai da gaske dan wasan watan Nuwamba ake sa ran cewa zai dawo. To shi kan ma ko ya dawo ko bai dawo ma, irin bala'in da sakan da yake ai mun manta da shi ai. Yana matuƙar wuta, ka sani wuta yake yi, kansa yana ci da wuta. Bukayo Saka jiya nan da faifan bidiyo na ƙarshe da na gama bayani dangane da irin gudunmawar da Bukayo Saka yake ba sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakar. Yau Alhaji Mustapha da ƙasar Ghana ne, ku ci gaba da yi masa addu'a, dan gaskiya har yanzu yana kwance a gadon asibiti. Yauwa, shi kan bai farfaɗo ba dai tukuna, amma alhamdulillah akwai ci gaba a lamarin nasa. Eh, duk da ya riga ya tsufa, amma dai a dai mai addu'a, ka gane ai, ka san tsofi tsofin nan sai da haka sai suna zuwa ana, ka gane. Irin mu ne mu da rubi da sauran ƙwarin mu da yaji a jikin mu da zafin mu muke iya zuwa mun yi rashin lafiya ma kaga muna tashi shikenan da ikon Allah sai ga mun ci gaba da ba da wuta kawai kai tsaye. Amma su tsofin nan sai suna lallaba a hankali a hankali ƙwarai mu da gaske. Kabiru direban tirela ma ka san da zafin sa, tunda shi tirela yake ja, hankalinsa a kwance kawai duk inda ta kutsa. In muna magana da shi wani lokacin yana jan motar nan, ka san cewar babu wasa ƙwarai da gaske. Billahi lazi shugaban magoya ba ma da sauransa shi mun haɗu da shi, ka san shi barista ba a wannan Nuruddin ma, tun da shugaban magoya ba bani labari akan sai ce two star general ne shi ko three star ne, na ce a wannan ya fi ƙarfin mu gaskiya, ya fi ƙarfin mu, ku dakata mu ji shagon Bala Special Suya mu ci nama, idan mun ci sai mu dawo, kamar yadda mu da Sir Mota yake ga mana kullum, mu je in muka karɓi wannan sako sai mu dawo mu dora ƙwarai ku da gaske.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je Za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma muna sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka san ba zai taɓa yiwuwa mu bar sansanin Arsenal ba yi magana kan ɗan wasa Bukayo Saka ba, shi ma dangane da maganar raunuka da ƙungiyar ta Arsenal take fama da shi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Bukayo Saka dai an bayyana cewa yayi adabo da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Yawa ya fice daga wannan tawaga sakamakon wannan rauni da ya samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Greece, wanda hakan ya tilasta masa ficewa daga wannan filin wasa a daidai lokacin da ake fafata wannan wasa. Bayanan sun nuna cewa zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a masa gwaje-gwaje kafin mu samu tabbacin shin menene matsalan, kuma shin zai yi wasu kwanaki yana jinya ne ko a'a zai dawo. Ka san me, kaga sun iya mai gurbin Odegaard ɗin nan cikin sauƙi, amma yana tunanin mai gurbin Saka fa akwai damuwa gaskiya. Wallahi akwai damuwa sosai, dan Saka jan wuya ne wanda yanzu haka in ka kalli tawagan ma an barka da aiki kai tunanin wane ne ma zai mai gurbin sa. A Rado ko Sterling dai ina da alamomin tambaya na irin rawar da Saka kai ka manta. Na ga maka sai baka da abu ne zaka san muhimmancin sa, amma ina fatan kare dogon jinya gaskiya. Dan Saka malam, bayanan ma da yake a wannan kakar da irin kalaman da yake bayarwa na maganar fafatukar neman lashe gasar ajin Premier, ka san bai zo da wasa ba. Wannan hutun wasannin ƙasashen banzan ne wallahi shi ne. Allah dai sauka. Dangane da maganar raunukan 'yan wasa, mu dangana sansanin Barcelona. Dan in ga maka Lamine Yamal ma ya bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya nan yana ɗingishi bayan wasan da suka fafata. Wala ɗingisawa yake, dan kaga wasan yadda ake dukan sai kallon wasan ce wannan kashe shi suke so su yi ne. Shi ganza mai horoswa ba yana ana masa tambaya, ka san De La Fuente nan ya fara bani haushi. In ga ma gaskiya kenan. Na fara gajiya da lamarinsa na nuna wani isa da yake yi wanda ba su wani kuɗin kirki suke biyan 'yan wasa ba, sai dai su ta tara 'yan wasa suna ba su wahala kawai, suna ta buga wasu wasanni marasa amfani. Ka gane, na fahimci cewa dole ne dama akwai guduma wanda a ko menene kake zaka ba ƙasar ka, amma ana buƙatar da yawa, abu da yawa ake so daga cikin waɗannan 'yan wasan. Wai ana masa tambaya, ana mace masa yana gani raunin da ɗan wasan ya samu saboda kwashe shi da ake ana dukan, ya ba da ansa mai daɗi mana. Yana magana yana cewa wai ai ba sumbatan mutane ake ba, ba soyayya ba ne, dan haka dole ne irin waɗannan ka kare ɗan wasan ka mana. Haba, kare su ake, kace ba a kyauta ba, an dake shi, an masa kaza, yana buƙatar a dinga kare shi a lokacin da yake buga wasanni, alƙalan wasa su mai da hankali akan saka. Sai ka amfani da irin waɗannan salon ne ka ɗora matsin lamba akan alƙalan wasan, yadda ko da yaushe duk abin da ya faru da ɗan wasan za su zuba ido, saboda wasu suna tsoron abin da zaka fita ka je ka faɗa. Amma shi ya zo kawai na ta maganar wai dole irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Wa ya gaya masa haka ke? Mai horoswa ne na yan ƙasa da shekara 21 da Allah dama. Kawai dai Allah ya taimake shi, rabansa ne je ci wannan gasar cin kofin Euro shi ke da sun yi ƙwallo. Amma abin nasa akwai kayan haushi a ciki, ya fara bani haushi. Ya fara bani haushi gaskiya. Yawwa, Yamal shi ma kawai ya janye ya koma sansanin Barcelona, ya je ya jira wasannin da za su murza, kawai ya huta na sauran kwanakin da suka rage shi kenan. Ɗingishi yake da gaske ba. Suna ta dukan sa yadda ƙasar sun samu wani menene zan ce maka. Kaman ba mutum ba, yaro ɗan shekara 17 kuna ba shi irin wannan wahalan. Dala da Nabi ya sanya riga mai lamba 10 10 ba. Abin da ya sa ma na yunkuri ke na yunkura ke na jirge bari je in kalli wannan yaron ya saka riga mai lamba 10 kan nasa akwai aiki. Kawai sun je daga wanda ya cange shi ta can sai wance ya kwashe shi ta can. Yadda ka san ana wani bikin kwashe-kwashe. Billahi lazi Allah dai sauka. Lamine Yamal a nahiyar Turai yanzu haka ya kafa tarihi, saboda ya kafa tarihin cewar gabaki ɗaya nahiyar Turai shine ɗan wasan da ya fi murza wasanni kafin ya cika shekara 18. Ya zarce kowa da kowa murza wasanni wa ƙungiyar ƙasa. Wasanni da ya murza a ƙasar Sifaniya yanzu ya zarce kowane ɗan wasa wanda bai kai shekara 18 ba ya murza wasanni wa ƙungiyar ƙasarsa, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. To bari mu zuba ido kan lamarin magana da kasance. Ni dai wannan wasannin ƙasashen ba wani burki nake ba, amma an ga muku wasannin ƙasashe na gaba ma yana hutu. Ya wallahi hutun nan dai da daɗi, ko dai kwana ɗaya irin ɗan huta kwana ɗaya fi musu ka gane ai, saboda hutun nan babu shi akwai matsala.
Wanda in je ina dawowa dai zama da cewa ina nan kun sani akan a zuwa na ta wannan kwan gaba kwan baya ina ta shan alluran, dan alluran nan na ga maka ba daɗi, wallahi ba daɗi, allura ta masifa kenan. Har yanzu wanda na saka kamar allura akwai jini a jikin su suna can, billahi lazi yadda ka san wani mugunta fa. Kai a sansanin Barcelona har yanzu an bayyana cewa shirinta dangane da maganar Dani Olmo na ƙungiyar ta Barcelona, maganar rauninsa da yake fama da shi, an bayyana cewa yanzu tana nazari ne ƙungiyar tare da Hansi Flick, shin zai buga mintuna 30 a karawa da Sevilla ne, zai kuma buga mintuna 45 a karawa da Bayern Munich, domin ya kasance ya shirya tunkaran wasan hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To kai fa kaji ka gane cewa wannan shekara El Clasico akwai ɗiban 'yan kallo. Dama kowane shekara ma gaskiya tana kayan kallo, amma na wannan shekara akwai sauyi ne na gaya maka. Na gane cewar ƙungiyar gabaki ɗaya za su fito yaƙi ne. A rado yaƙi da kowa zai fito neman sakamako ne, saboda Barcelona tana ganin ta canja mai horaswa, ya zo da nasu sabon salon, suna ɗauke da ƙwarin gwiwa, suna samun nasarori, suna zara ƙwallaye, suna doke abokan karawa. Madrid kuma tana gani eh mun inganta tawaga saboda mun ka Kylian Mbappe, kuma makashi dama muke buƙata, ya zo na kar mutane na zira ƙwallaye. Na ga maka bari El Clasico nan tun yanzu na fara shirin sharhin da zan yi, amma dai na ga muku in akwai wanda ya san wanda yake aiki a sharkutar hukumar bautan ƙasar nan, da Allah na yi magana da shi ko shi yake mai magana da shi, saboda ina buƙatar mafita dangane da wasu abubuwa. Ina magana tun da wuri ne ba saboda a samu mafitan ƙwarai da gaske. Kai a cikin sansanin Barcelona har yanzu maganan wannan dan wasan mu ajiye shi a gefe, Dani Olmo, wanda mun san cewa ƙwarai da gaske duku ya digritsi zai dawo domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, saboda kamar yadda bayanai suka tabbatar tun lokacin da ya samu raunin tabbas zai dawo bayan hutun wasannin ƙasashe ne. Barcelona an bayyana cewa ta ka ƙarshen maganan gabatar da 'yan wasa gabaki ɗaya. Wani ta zo a yi wani biki a gabatar cewa ba wani riba da ake samu da Allah. Abin da suka faɗa yanzu ya ba wani riba a cikin rahotanni tun maganan wannan menene sunansa mai tsaron ragar nan da suka kawo Shazini shikenan, wannan dan sigarin tun da suka kawo shi kawai sun gane cewa ba wannan ba mafita ba ne. Bayan ban da ku ba kowa ke wa dama, sai ka duba wanda zaka samu kuɗi sosai a kansa sai kai masa. Haka ake yi. In ba ku shawara mai dan guntun sanin ƙwallo ne ma na riga na gana ko Madrid ma wanda zai kawo kuɗi suke wa ai. Sauran ba wani abin kirki ake musu ba, kawai ƙarya da gaskiya ce. Irin su Ronaldo, irin su Mbappe su ne za a cika filin wasa. Endrick ma dai Allah ne dai ya taimake shi kawai aka zo, saboda Madrid dama ta riga ta shirya, an ba manema labarai sun kara da gari suna cewa shege ne shi. Kawai shine magana. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, dan wasa Muhammad Salah ya janye daga sansanin ƙasarsa ta Masar ya da Liverpool. Virgil van Dijk shi ma bayan jan kati da aka bashi, duk da shi bayan wannan jan kati a karawa da Hungary ya bayyana cewa babu inda za shi, yana nan. Yawa ba zai bar sansanin ƙungiyar ta Liverpool ba, yana nan yana jira a buga wannan wasa na ƙarshe da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus kafin ya adabo da ƙungiyar ta ƙasar wato Netherlands ya kuma koma sansanin sa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To in dai ya tafi ma dai shikenan. Yawa rufin asirin ma ne wato Liverpool shine duka ta samu 'yan wasan ta a shirye, dama ba maganar raunuka. To Salah dai ba wani maganar rauni, an ce kawai ya janye ne domin ya da sansanin Liverpool. Shi ko Virgil van Dijk rahotanni sun ce shi ma ya gudu, amma a bayanin dai mu isa mu hau kan wannan bayani mu zauna ba, sai dai mu dakon hotuna mu gani shin ina ne dan wasa yake, tunda tabbas mun san za su fara shirin tunkaran karawa da ƙasar Jamus, ko idan ba mu gan shi a cikin wannan jadawali ba mun san cewa tabbas ya dangana birnin Liverpool a kuma bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Netherlands din a daidai wannan lokaci. Ka san saura mana Manchester United yanzu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yawwa. Duk su ne ƙungiyoyin da yanzu Madrid dai suna samun nasarori a wasannin su, bambancin su da United kina, amma su ma suna da damuwoyin su irin nasu. Amma wannan matakin da ake ba maganar damuwa ba ne ba in ga maka. Mbappe ne an bayyana cewar yanzu fa Mbappe da yake ba shi da kunya. Ka san me bayyana? Rahotanni sun ce ya riga ya furtawa ƙasar Faransa cewa yanzu abin da ya mai da hankali akai shine lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025. Yana so ya buga wasanni masu muhimmanci ne kawai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. An ba wasa mai muhimmanci ba ne baya so ma a kira shi. Yawa ya riga ya bayyana wannan kai tsaye a cewar bayanan. Kyautar Ballon d'Or na 2025 da kuma murza wasanni masu muhimmanci wa ƙasar Faransa. Saboda ya san cewar inda zai iya samun lashe kyautar Ballon d'Or nan shine sansanin Madrid. Saboda a nan aka buga wasanni. In dai ba gasar cin kofin duniya ba ne ko kuma gasar cin kofin menene ake ga musu, kai gasar cin kofin duniya ne ma kawai ko nahiyar Turai Euro su ne kaɗai za su iya baka gagarumin dama in an zo ga maganar wasannin ƙasashe da lashe manya-manyan kyaututtuka, musamman wannan kyauta ta Ballon d'Or. Amma bayan nan Nations League ɗin nan manta da shi, shiriri ta ne da Allah da Annabi, kawai ɓata lokaci. Yawa, ɓata lokaci ne. To shi yasa yanzu hankalinsa ya fi karkata akan Real Madrid. In fa yana son kyautar Ballon d'Or sai ya taka rawa wuce tunani, ya zira ƙwallaye daban-daban, ya lashe kyautar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai wa Real Madrid, ya kawo shi gida, ya kuma lashe gwarzon ɗan wasa a wannan gasa. Kasan abin da Messi da Ronaldo suka dinga kenan wancan lokacin, suka dinga raba kyautar Ballon d'Or a tsakanin su fa kenan, musamman daga shekara ta 2014 da Ronaldo ya karɓa abu. Nan kam gasar cin kofin zakarunsa ta bashi. 2015 Messi ya ci gasar zakaru, shi ma ci. 16 Ronaldo ya ci, 17 Ronaldo ya ci, 18 Modric da ya lashe gasar cin kofin zakaru shi ma ci. Ka gane cewar gasar cin kofin zakarun tana da matuƙar tasiri kenan, duk da shi ya taka rawa a gasar cin kofin duniya ƙwarai da gaske, wanda har gobe ana tafka muhawara, wasu na cewa Ronaldo ne kamata ya ci, shi ma Ronaldo zai ci muka. To matsalar shi Ronaldo ai babu abin da ba ma shi kamata ya ci ba ne. Ronaldo ba zai taɓa buɗe maka baki ce ba shi cancanta ba a ba shi kyauta ba. Ronaldo da zai ga maka duk duniya ba kamar sa, kuma hankalinsa kwance saboda shi a jikinsa, ka san dama haka abin ya kamata. Ko meye ne kake ka sa a ranka cewa duk duniya ba kamar ka, nan ne zaka taka rawa, rawan da ake tsammanin ka taka. To shine bayanin. Amma dai akwai jan aiki a gaban Kylian Mbappe dan ya zuwa yanzu shi kansa, tunda mun ji bayanai da suka tabbatar da cewa bai gamsu da shi ma rawar da yake taka ba. To dole ne inganta wannan rawar da yake takawa kuma ya zagi damtse wajen zira kwallaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakar tare da lashe manya-manyan kofuna. Kazalika a gefe guda a cikin sansanin Real Madrid, shi ma Vini Junior mun san cewa tabbas dan wasa ne wanda a halin yanzu ake ta hasashen cewa shi zai girgita wannan kyauta na Ballon d'Or na shekara ta 2024. Yanzu an bayyana cewa ƙasar Saudiya fa a 2025 za su dawo. Za su dawo neman ɗaukan ɗan wasa Vini Junior. Amma Madrid an ce hankalinsu a kwance ke. Sun yadda da wannan ɗan wasa, kuma sun yadda da cewar ba zai ba su kunya ba, kuma sun yadda da cewar ƙwarai da gaske mutum ne shi wanda yake da aniya tare da zuciyarsa tana da tabbacin cewar Madrid ita ce ƙungiyar da ta dace da shi. To kai baka ji. An kuma da abin hidiman kuɗi ba malam, kai kuɗi ba abin da ba sa sa mutum yayi, wallahi tallahi. Wallahi daga maka ni dai ba ruwana da ni ne duk yadda da suka yi da ni, wallahi suka irin wannan zan gudu. Sai dai a nemi cikin dare zan ɗauki jakata irin ta Gerard Pique zai. Kawai sai dai aji labarin ai na koma birnin Riyadh in ga maka. Sai dai kawai in ƙasar Saudi Arabia su Elias Awal na ko su gani na kullo su fa na Barcelona ina ga maka, kawai sai dai aka na ɗaga riga mala. Hawa minti nawa ne? To bari dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kan Vini Junior. Kafin mu bar ƙungiyar ta Real Madrid, shi ma Rodrigo an bayyana cewa tabbas abin da ya saka a zuciyarsa a yanzu shine yana da ƙuduri tare da aniyar taka rawar gani wa Real Madrid, kuma ya zama cewa ya zama gwarzo fitacce mashahurin ɗan wasa a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya. Arda Güler kaga dai dan benci yanzu magana ma ya riga da ya kare, amma shiru ba a ma tafka muhawara ko alakanta shi da Lamine Yamal ko wani abu makamancin haka. Kowa ma ya manta saboda na gaba ya gaba ne kawai da ba sai labari. Yanzu shi ba fitakar mintin wasa yake, shi kuma Yamal fafutukar neman lashe kyaututtuka daban-daban yake shi a gasar La Liga da sauran gasanni. Yawa ya ce shi yanzu bai damu da rashin taka wasansa ba. Ba kuma magana da yake na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a watan Janairu a cewar rahotanni. Shi dai kawai abin da ya sani shine yana so ya zauna a Real Madrid ya yi fafutuka na ganin cewa ya ci gurbi na taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar. Shikenan ya rufa kai ne asiri. Babbar magana a haka. Yauwa, saboda ni na daɗe na faɗa dama Arda Güler ɗan wasa ne wanda yanzu a Madrid ko kai ne Buhari Lawan kai ko kai ne sarkin yaƙin Real Madrid, wala Allah ko sarkin tsafta ne kai ko Ibrahim Dawakin Dakata, in ka cire shi kace a ina za a saka Arda Güler, wallahi ka ba su aiki. Saboda babu wani waje a cikin in a ce kowa da lafiyarsa, babu wani gurbi da zaka iya gani kai tsaye ka ce kawai na Arda Güler ne, in ba shi ba babu kowa, saboda akwai waɗanda suke gabansa. Tsakiyar filin daidaito ake nemo ake nema, amma mun daɗe muna jiran Eduardo Camavinga ya dawo ne, saboda mun san shi ne mutumin da yake ɗauke da wannan abin da ake so da zai iya bayarwa. Mun san Bellingham ba a isa ajiye shi ba, Federico Valverde ba ya ajuwa, gwanda gwanda Aurelien Tchouameni ma wanda yake buga shirme a kwanakin baya bayan nan, amma shi ma ba zai iya ajiya ba saboda Arda Güler ba zai iya buga gurbinsa ba. Ko da kuma an sassauya abin ba lallai ba ne a samu abu ka gane. Hakuri kawai zai lokacin zai zo, amma sai a gaba sai ya haƙuri. Yau sai ya haƙuri kai mu ajiye wannan bayanin a gefe guda. Mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mu karkare bayanan a wannan mataki. Saboda a cikin sansanin Manchester United an bayyana cewa ka san me, akwai wani mutumi ne wai da ya bi wata barauniyar hanya.
Ya dangana ɗakin canja kaya na Manchester United wanda ake tsammanin za ta shiga kafin dan wato fafata wasanta a Villa Park da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, ya dasa wata na'ura wanda ta ba shi daman jin tattaunawar Erik ten Hag tare da 'yan wasansa a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Duk da yanzu Aston Villa an bayyana cewa ta shiga bincike dangane da lamarin, amma dai ƙwarai da gaske an bayyana cewa wannan mutumin ya ji kalaman Erik ten Hag, ya yi shirye-shirye da suka yi na tunkaran wannan wasa, ya ji dukkan bayanin da wannan mai horoswa dangane da ƙungiyar ta Manchester United a daidai lokacin da ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Ka ji bayani. Ka ji bayani. Amma zan so in ji abin da Ten Hag ɗin yake gaya musu ba. Billahi zan so in ci. Dan na gaya maka Benny McCarthy da Steve McClaren sun ce mana Ten Hag ya san ƙwallo. Amma kuma akwai tattauna da muka yi da wani ya ce min kai su suka shi ya kawo wajen ba. Ya ba su dama na aiki tare da Manchester, kana tunanin za su fita su zage shi ne? Na ce to kuma ka ci wani abu. Dole ne zama da cewa suna da mu'amala mai kyau a tsakaninsu. To na ce masa ka ci wani abu. Amma Casemiro, ko da ke Casemiro bai bari United ba, da mun ji bayanin da zai gaya mana. Cristiano Ronaldo kuma ka san akwai takun saka, shi bai ba mu bayanin shin ya yanayin sanin ƙwallon Eric, amma zan so in ji menene yake gaya musu da suke tunkaran wasanni da suke bugawa da kuma suke fuskantar ƙalubale a dukkan wasannin da suke fafatawa ba. To za mu zuba ido kan lamarin bugan da zai kasance na wannan bincike, amma dai Allah ya sa wannan mutumin ya sake mana ba a san mu ji menene Erik ten Hag yake faɗa a cikin ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To dangane da makomar Ten Hag, har yanzu dai kamar da nake faɗa babu wani bayani saboda sun haɗu da Baba Gosulo Jim Ratcliffe, babu wani abu da suka yanke hukunci a kai. Hasali dai yanzu kawai sai da in ce maka Ten Hag shi zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Duk da mun ga sunan mai horaswa Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon yana cikin lissafin, shi ma an sanyo sunansa a cikin jadawalin, amma dai babu wani bayani da nuna cewa Ten Hag zai rasa aikinsa yanzu yanzu a cikin birnin Manchester. To ko yanzu suka sallame shi ma wallahi kuma bayani, saboda da tintini da ya kamata a ce an yi sati guda da koransa yanzu, amma yanzu sati ya zo sabo ana maganan wasanni da za a fafata nan da kwana 4, 5, 6, ai magana ya ƙare yayi. Magana ya riga da ya ƙare. Wataƙila sai hutun wasannin ƙasashe na watan Nuwamba an ka ci gaba da cin su, duk da wasannin su da suke tafi a gaba gaskiya in dai Ten Hag bai ci waɗannan wasannin ba a radu, idan ba a kore shi ba, to gaskiya wannan Ineos ɗin da Ratcliffe ɗin ma dai kawai dai wasu Glazer ne aka samu sabbi, shikenan abin da zan ga maka. Saboda wasannin duk da su wani West Ham gwagwarmaya take a wannan kakar, su wani Fenerbahce, Jose Mourinho da an riga an gama ƙwallonsa gabaki ka gane, duk waɗannan wasanni ya kamata su ci, ya kamata su ci waɗannan wasannin, amma dai Brentford ɗin nan ma tana iya tara musu ruwa a zuciya, kuma ba zan ji mamaki ba. Ten Hag ne yayi, Ten Hag ne ga ɗan wasan da ya tara damuwa, ya tara masa gajiya, ya ba shi aiki da yawa wanda ya fi ƙarfinsa, Kobbie Mainoo. Shi ma ya tafi rauni mun sani. To United da ya bayyana cewa tana ci gaba da tattauna dangane da inganta kontragin Kobbie Mainoo na ƙungiyar ta Manchester United. Babu wani abu da aka kulle yarjejeniya kai halin yanzu, amma United tana da ƙwarin gwiwa cewa tabbas wannan ɗan wasa nan ba da jima ba za su kulle wannan yarjejeniya kuma zai sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar. A gefe guda shi ma mai horas da 'yan wasan ƙasar Morocco wato Walid Regragui ya bayyana cewa ɗan wasa Noussair Mazraoui ɗan wasa ne wanda ba mummunan rauni ke ɗauke da shi ba. Suna sa ran cewar ma watan Nuwamba wata ne wanda za su samu ɗan wasa Mazraoui a shirye domin tunkaran wasanni ga ƙungiyar ta ƙasar wato Morocco, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Harry Maguire ne dai bamu ji bayani a kansa ba, amma shi ma an bayyana cewa tabbas jinyarsa na ɗan takaitaccen lokaci zai yi kafin ya dawo. To dama Mazraoui da muka ji bayanai suna dogon jawabi na cewa zai jinya na ɗan wani lokaci har zuwa watakila watan Disamba. Amma gashi mai horaswan yanzu ya ka ƙarshen wannan tunda ya ce tabbas suna tsammanin Mazraoui ya kasance a shirye domin tunkarin wasannin su da ke tafi a watan Nuwamba, wanda shine zai kasance ƙofa na ƙarshe na murza wasannin ƙasashe. Bayan kuma daga nan sai shekara ta 2025 a watan Maris za a dawo, duba da cewar daga nan kan hankalinmu zai karkata dai kawai kan wasannin ƙungiyoyi, babu kuma wani hutu. Ai ko dole in ɗauki hutun watan Nuwamban nan gaskiya, saboda daga nan babu hutu ba har watan Maris. A rado ina ga maka akwai rikici a gaban mu gaskiya, amma ni ne ai zuciya na da wannan zuciyar da na ga maka kullum ga mun take zaka iya. Ina kwance ma zuciyar ce mun take zashi niyya zaka iya. Wallahi na ga maka. To dama kai kamata ka samu zuciya, ka san daɗin kallon Cristiano kenan kullum. Kullum shi zuciyarsa dama shine matsalarsa, ga masa take zaka iya zaka iya. To ni ma haka nake ji ko da yaushe, kawai ga mun take ka je kawai zaka iya. Ba ruwanta da jikin, Zai iya ɗauka, a ba zai ko zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba. Ke sa Ten Hag ma abin da yake ga Kobbie Mainoo ba ruwansa da yarintarsa, ce masa yake kaje kawai zaka iya. Kullum ya tara masa aiki, yanzu gashi yaron ya gaji. Za su yi masa irin ta Ansu Fati su ƙona shi, in ya tafi wani dogon rauni shikenan sai kowa hankalin sai kwanta. Allah dai ya sauke lamarin kawai, shine abin da zamu ce a cikin sansanin Manchester United. Su Gambo Umar sai dai a yi musu jaje. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.